Ɗalibai sama da 60,000 ne suka buƙaci rancen karatu. Babbar Kotun Shari'ar Musulunci ta Kano ta ɗage sauraron ƙarar matashin da ya ƙona masu sallah a Gezawa. Mayakan ƙungiyar 'yan aware ta IPOB sun kashe wasu sojojin Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare, tsananin zafi ya kashe mutane da yawa a Indiya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Binta Abba Yakasai, ga cikakkun labaran. Manajan daraktan asusun bada rancen karatu na Najeriya NELFUND, Mr. Akintunde Sawyerr, ya ce tunda aka buɗe shafin NELFUND ga manyan makarantu a ranar Juma'a da ta gabata, ɗalibai sama da 60,000 ne suka miƙa buƙatar neman rancen. Sawyer ya bayyana cewa daga cikin ɗalibai 60 da suka cike takardun neman rancen, 30,000 sun samu biyan buƙata. Yayin wata zantawa da manema labarai a Abuja a ranar Alhamis, manajan daraktan ya ce inda ɗaliban suka yi tururuwa suka cike takardun cikin gaggawa wata babbar alama ce da ke nuna cewa ɗaliban Najeriya na buƙatar tallafin karatu. Sama da kashi 90 cikin 100 na jami'o'in tarayyar Najeriya sun miƙa bayanan ɗalibansu ga NELFUND. Ya ƙara da cewa suna kira ga sauran jami'o'in biyu da kuma kwalejojin kimiyya da fasaha na tarayya biyar da suka rage su hanzarta kammala aikin domin tabbatar da cewa duk ɗaliban da suka cancanta sun samu rancen. Manajan daraktan ya ce ranar 25 ga watan Yuni asusun zai buɗe shafinsa ga ɗaliban manyan makarantun jihohi. Sakatariyar Ƙungiyar Gwamnonin Najeriya NGF ta ƙi cewa uffan kan ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar gaban kotun ƙoli kan gwamnonin jihohin tarayya 36 bisa zargin su da maƙure ƙananan hukumomi. Ga dai Zubaida Abubakar Ahmad da ci gaban wannan labari.
Babban Daraktan NGF Dr. Abdul-Latif Shitu ya bayyana cewa sakatariyar tana sane da cewa gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin shari'a kan gwamnonin jihohi 36 na tarayya a gaban kotun ƙoli bisa zargin rashin sakarwa ƙananan hukumomi mara ta yadda za su dinga cin gashin kansu. Tunda lamarin yana gaban kotu, ba za a iya cewa komai ba har sai kotun ƙoli ta zartar da hukuncinta. Idan za a iya tunawa, gwamnatin tarayya ta shigar da ƙara a gaban kotun ƙoli kan gwamnonin jihohin ƙasar nan guda 36 bisa zargin tauye haƙƙin ƙananan hukumomi. Gwamnatin tarayya a cikin ƙarar da ta shigar, wanda babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Prince Lateef Fagbemi SAN ya shigar, na neman cikakken 'yancin cin gashin kai ga ɗaukacin ƙananan hukumomin ƙasar nan a matsayin matakin gwamnati na uku. Ta kuma buƙaci kotun ƙoli da ta ba da umarni kan wannan lamarin ne tare da haramtawa gwamnonin jihohin rusa shugabannin ƙananan hukumomin ba bisa ƙa'ida ba. Haka zalika, gwamnatin tarayya tana buƙatar kotun ƙoli ta bayar da izinin tura kuɗaɗen ƙananan hukumomin kai tsaye daga asusun tarayya kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada, wanda ya saɓawa asusun haɗin gwiwa da gwamnoni suke yi. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
A wani labarin kuma, babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Kano ta ɗage sauraron ƙarar matashin da ya cinnawa masallaci wuta har ya yi sanadin mutuwar mutane da dama da jikkata wasu a ƙaramar hukumar Gezawa. Ya zuwa yanzu mutane 19 ne suka rasu daga cikin waɗanda suka ƙone a masallacin, yayin da wasu ke kwance a cikin asibiti. A lokacin zaman kotun na yau, alƙalin ya bayyana cewa an samu lauyan da zai kare wanda ake zargin, kuma ya buƙaci a tattara duk wasu bayanan da hujjojin da suka kamata domin miƙa wa lauyan. Kotun ta ɗage shari'ar ne zuwa ranar 4 ga watan Yuni. Zaman da kotun ta yi na farko, mutumin ɗan shekaru 38 ya amsa laifin da ake tuhumarsu da aikatawa. Har wa yau dai, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya baiwa Malam Nuhu Ribadu haƙuri kan zargin da gwamnatinsa ta yi masa cewa da hannunsa a rikicin masarautar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf da kansa ya baiwa Nuhu Ribadu haƙuri a Abuja lokacin da ya kai ziyara ofishinsa a ranar Alhamis. Sun yi ganawar sirri ne kwanaki 6 bayan mayar da Sarki Muhammad Sanusi na biyu Bayan kuma tuɓe Sarki Aminu Ado Bayero. Ana iya tuna cewa mataimakin gwamnan Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo ya zargi Nuhu Ribadu da hannu da kuma taimakawa Sarki Aminu Ado Bayero da jami'an tsaro. Amma Ribadu ya nisanta kansa da lamarin tare da yin barazanar maka shi a kotu idan bai janye zargin ba. Mataimakin gwamnan dai ya janye zargin tare da baiwa Nuhu Ribadu haƙuri, yana mai cewa kuskure aka samu a bayanan da aka baiwa gwamnatin jihar kan lamarin da ya haifar da zargin. Bangaren wutar lantarkin Najeriya ya samu lamunin dala miliyan 500 daga Bankin Duniya domin bunƙasa tsarin rarraba wutar lantarki. Lamunin na zuwa ne bayan ƙarin kuɗi ga manyan masu amfani da wutar ta lantarki a ƙasar nan da tafi kowace yawan jama'a a Afirka. Ga dai Hawa Umar Tela da ci gaban wannan labari.
Hukumar kula da kamfanonin gwamnati BPE ta ce Bankin Duniya ne ya amince da rancen kuɗin tun a shekarar 2021, kuma ya haɗa da shirin gwamnati na karɓar rancen a wannan watannin bayan cimma wasu nasarori. Wannan lamuni mai rangwame na nufin inganta harkokin kuɗi da fasaha na kamfanonin rarraba wutar lantarki, wanda ke ƙoƙarin ƙara ƙarfin wutar fiye da yadda yake a shekaru 10 da suka gabata kafin gwamnati ta miƙa ɓangaren wutar lantarki ga kamfanoni masu zaman kansu. A watan da ya gabata ne hukumar kula da wutar lantarki ta ƙara haraji ga masu amfani da wutar lantarkin da ke amfani da wutar mafi yawa a Najeriya, a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ke da niyyar cire tallafin tattalin arzikin domin rage matsin lamba ga kuɗaɗen gwamnati. A baya dai Bankin Duniya ya ba da shawarar rage tallafin da Najeriya ke bayarwa wajen inganta harkokin kuɗaɗen gwamnati. Bangaren wutar lantarki a Najeriya na fuskantar matsaloli da dama da suka hada da gazawar wutar lantarki, ƙarancin iskar gas, bashi da kuma barna. Ƙasar da yana da megawatt 12,500 da aka girka, amma kusan kashi 1 bisa 4 ne ke samar da wutar lantarki, lamarin da ya sa 'yan Najeriya da dama ke dogaro da injinan dizal masu tsada. Hauwa Umar Tela a labaran Muhasa.
Kwanaki 4 bayan kisan da suka yi wa masunta 15 a yankin Tumbun Rogo, mayaƙan ISWAP sun baiwa jama'ar Kukawa Iga sanarwar cewa su bar ƙauyen wurin ko kuma su fuskanci kisa. Wani mazaunin garin da ya gudu zuwa Maiduguri jim kaɗan bayan wannan barazanar ya bayyana wa manema labarai cewa mayaƙan sun tara jama'a ƙaramar hukumar da sanyin safiyar Alhamis, suka ce da su su bar gidajensu kafin ranar Asabar, in ba haka ba kuma za su kashe su. A cewarsa, bayan barazanar jama'a suka fara barin yankunansu, yayin da wasu suka tafi Kurus Kawwa, wasu kuma suka tafi Monguno. Kukawa Iga ƙaramar hukuma ce a gefen tafkin Chadi wadda ta shahara wajen kamun kifi da noma. Kuma akwai dakarun sojojin Najeriya na ƙasa da na ruwa a jibge a wurin. Duk da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin, mayaƙan Boko Haram da ISWAP na ci gaba da kaiwa al'ummomin yankin hare-hare. To kuna kallon labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa mai gabatar da shirye-shiryen sakan da kodar Star Times a lamba 170. Za ku yi sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta rediyo akan mita 92.3 zango na FM, ko kuma ta adireshin mu na intanet a www.muhasatvr.ng, ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku yi bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To barkanmu da dawowa. Wasu da ake kyautata zaton mayaƙan ƙungiyar 'yan aware ne masu fafutukar kafa ƙasar Biafra sun halaka wasu sojojin Najeriya da ke aiki a yankin kudu maso gabas. Ranar Alhamis wasu mahara sama da 15 ɗauke da muggan makamai suka kai hari kan sojojin da ke sintiri a mahaɗar Obikabia da ke Aba a jihar Abia. Ga dai Maryam Shafi'u Sabaru da ci gaban wannan labari.
Rahotanni daga yankin sun ce bayan 'yan IPOB ɗin sun harbe sojojin ne suka sa wa motar wuta. Mai magana da yawun haramtacciyar ƙungiyar, Emma Powerful, ya ayyana 30 ga watan Mayu a matsayin ranar tunawa da mayaƙan Biafra, ya kuma umarci 'yan yankin kudu maso gabas su zauna a gidajensu dole domin jinjina ga mayaƙan Biafra da sojojin Najeriya suka hallaka a yaƙin basasa. A wannan rana, 'yan ta'addar sun tilasta an rufe gidajen mai da bankuna da Manyan gidajen cin abinci da manyan kantuna a faɗin kudu maso kudancin Najeriya. Jama'ar jihohi biyar da ke yankin sun yi biyayyar dole saboda fargabar ta'addancin 'yan ƙungiyar ta IPOB. Da yake mayar da martani game da harin, mataimakin shugaban Majalisar Wakilan Najeriya, Benjamin Kalu, ya ce waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki ba su da wani dalili. Kalu ya jajanta wa iyalan waɗanda harin ya rutsa da su, ya kuma baiwa hukumomin sojan Najeriya tabbacin ɗaukar matakan da suka dace don taimakawa wajen bankaɗo waɗanda suka kitsa wannan hari domin hana sake samun irin wannan a gaba. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa.
To yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Rahotanni sun bayyana cewa an samu mutuwar mutane da dama sakamakon tsananin zafi a India. Hukumomin jihohin gabashin ƙasar Odisha da Bihar sun ce mutane 15 ne suka rasu ranar Alhamis, kuma suna ci gaba da bincike a kan lamarin. Ana hasashen cewa za a ci gaba da fuskantar tsananin zafi a gabashin ƙasar, yayin da ake hasashen za a samu sauƙi a arewa maso yamma da kuma tsakiyar Indiya. Yanzu haka dai hukuma ta haramta wa ma'aikata zirga-zirga a cikin rana. Gidan talabijin na Yemen da ke ƙarƙashin jagorancin 'yan Houthi ya bayyana cewa an kashe mutane 14 cikin dare, yayin da aka jikkata wasu sama da 30 a lokacin wani hari ta sama da dakarun haɗin gwiwar Amurka da Burtaniya suka ƙaddamar. Cibiyar da ke baiwa dakarun Amurka umarni ta tabbatar da kai harin, wadda ta ce na ramuwar gayya ne kan mayaƙan Houthi da ke kai hare-hare kan jiragen ruwa masu sufuri da tekun Bahar Maliya, lamarin da ke haifar da tsaiko wajen fitan kaya a duniya. Cibiyar ta ce makaman da ta harba sun fada yi ware 13 da suka yi niyyar kai harin, yayin da aka daƙile harin jiragen su marasa matuƙa guda takwas. A 'yan watannin nan mayaƙan Houthi na kai hare-hare cikin tekun Bahar Maliya, tekun da ake amfani da shi wajen jigilar kaya a faɗin duniya, harin da suka ce na nuna goyon baya ne ga Falasɗinawa a Gaza. A sirrance, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya baiwa Ukraine damar kaiwa Rasha harin da makaman Amurka, tare da sharaɗin cewa a kusa da kan iyaka da yankin da ke kusa da birnin Kharkiv na arewacin Ukraine kawai za a kai harin. Hukuncin ya yi daidai da canjin manufofin Biden, wanda har ya zuwa yanzu ya ƙi barin Ukraine ta yi amfani da makaman Amurka wajen kaiwa Rasha hare-hare. Kwanan nan shugaban ya umarci tawagarsa ta tabbatar da cewa Ukraine ta iya amfani da makaman da Amurka ta kai yankin Kharkiv domin ta mayar da martani kan sojojin Rasha da ke kai musu hari. Ofishin jakadancin Rasha dai da ke Washington da kuma tawagar Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya a New York ba su amsa buƙatar jin ta bakin su ba. To gabaki ɗaya labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga maimaitin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa manajan daraktan asusun bada rancen kuɗin karatu na Najeriya NELFUND, Mr. Akintunde Sawyerr, ya ce tun da aka buɗe shafin NELFUND ga manyan makarantu a ranar Juma'a da ta gabata, ɗalibai sama da 60,000 ne suka miƙa buƙatar neman rancen. Babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Kano ta ɗage sauraron ƙarar da take yi kan wani matashi da ya cinnawa masallata wuta a jihar. Lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama da kuma jikkata wasu. Wasu da ake kyautata zaton mayaƙan ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB ne sun hallaka wasu sojojin Najeriya da ke aiki a yankin kudu maso gabas. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa rahotanni sun bayyana cewa an samu mutuwar mutane da dama sakamakon tsananin zafi a Indiya. Hukumomin jihohin gabashin ƙasar Odisha da Bihar sun ce mutane 15 ne suka rasu a ranar Alhamis, kuma suna ci gaba da bincike a kan lamarin. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai nake cewa a huta lafiya.